أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu cikin wannan wata, kusakuranmu ya yafe mana, ba mu ikon gyarawa. Ina ganin to dan uwa na fara karatu kuma da Allah ya haƙuri. To kamar yadda na yi magana ɗazu, akwai ɗan uwa da ya ta kira na, na bashi lokaci muka tattauna da shi, kuma da yake zan yi karatu ne na kuma yi masa bayani, mun ɗan gama kuma na ga ya ƙara kira, ku yi haƙuri. Wannan shine zama na uku a gurguje, ka yafi na uku, zama na biyar kenan. Wannan shine zama na biyar, wannan shine zama na biyar. Wato na fahimci topic ɗin da muka tattauna ne yana da faɗi, shi yasa kuma akan topic uku ne, ko in ce akan abubuwa uku ne, shi yasa ƙila. Amma zama na biyar kenan, zama na biyar kenan, musamman hadda muƙaddima da muka yi ta wannan littafin. Muƙaddima karan kanta zama ɗaya muka yi mata. Bayan muƙaddima kuma mun yi zama na farko shine tauhidin rububiyya, shi mun gama shi gaba ɗaya. Sannan muka shigo tauhidul asma'i was sifat, shine muka raba shi biyu saboda yana da yawa. Kaga in ka haɗa da muƙaddima zama na ɗaya kenan, tauhidin rububiyya gaba ɗaya muka yi zama na biyu, tauhidul asma'i was sifat zama na uku kenan, muka raba shi biyu zama na huɗu. Wannan shine zama na biyar insha Allah, wanda za a haska yadda muka saba mu ci gaba. To a wannan zama na biyar cikin ikon Allah za mu tattauna ne akan tauhidul uluhiyya. Gashi nan cikin shafi na 14. Malam ya ce al-mu'taqad sahihu, abun ƙudurcewa ingatacce, fi tauhidil ilahiyya. Akan ce masa tauhidul ilahiyya, ko ka ce masa tauhidul ibada, ko tauhidul uluhiyya, ko tauhidul qasdi wa talabi, ko ka ce tauhidullahi bi af'alil ibad. An gani wannan duk ana gaya masa. Shi yasa dai la mushahata fil istilah. An gane, la mushahata fil istilah. To wannan kenan. Malam ya ce wa min jumlati i'tiqadi ahli sunnati ifraduhum Allah. Yace yana daga cikin i'tiqadi, ƙudiri, aqida na ahli sunna wal jama'a kadaita wasu wa Allah ta'ala maɗaukaki bil ubudiyyati, da bauta. Ahli sunna suna kadaita Allah Maɗaukaki da bauta, bil ubudiyyati, da bauta. Sai malam ya ce fala ya'buduna ma'allahi ilahan akhara, ba sa bautatawa wani abin bauta daban tare da Allah. Ahli sunna kenan. Ka tsaya da kyau ka saurara dan ka zamanto daga cikin su ka rabauta gobe alkiyama. Fala ya'buduna ma'allahi ilahan akhara, ba sa bautatawa wani abin bauta daban tare da Allah su ahli sunna. Bal yasrifuna jami'a ta'ati, bari dai suna juyar da dukkanin da'a ne, allati amara Allahu biha, da'ar da Allah ya umarni da su, duk wata da'a da Allah ya umarni da ita suna karkatar da ita ne Ga Allah Maɗaukaki. Shine bal yasrifuna jami'a ta'at, bari dai suna juyar da, suna karkatar da dukkanin ta'a ne allati amara Allahu biha, waɗanda Allah ya umarni da su ta'at ɗin nan. Amra ijabin, umarni ne na wajibi, aw istihbabin, ko kuma umarni ne na mustahabbi, ba na wajibi ba, lillahi wahdahu, ga Allah shi shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Haka ahli sunna suke, duk wani umarni na wajibi ne ko na mustahabbi na da'a da Allah ya umarni da shi, suna karkatar da shi ne wa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Malam ya ce fala yasjuduna illa lillahi, to ba sa sujjada ga kowa face ga Allah. Fala yasjuduna illa lillah, ba sa sujjada ga kowa face ga Allah. Wala yatufuna, ba sa yin ɗawafi su ahli sunna, ba sa ɗawafi su ahli sunna illa lillahi, face ga Allah. Ga Allah suke tawafi, ba ga kabari ba, ga Allah, ba ga wani walihi ba. Fala yatufuna illa lillah, ba sa ɗawafi ga kowa sai dai ga Allah. Bil baitil atiq, a ɗakin Ka'aba, a ɗakin Ka'aba suke yi. Bil baitil atiq, a ɗakin Ka'aba. Kaga ahli sunna baya zuwa kaulaha. Bil baitil atiq, a nan suke ɗawafi, suke bautatawa Allah su ahli sunna. Wala yatufuna, ba sa tawafi illa lillahi, face ga Allah. Bil baitil atiq, kuma a ɗakin Ka'aba, ahli sunna. Sannan malam ya ce wala yanharuna illa lillah, ba sa yanka ga kowa face ga Allah. Wala yanharuna illa lillah, ba sa yanka ga kowa face ga Allah. Wala yanzuruna illa lillah, ba sa bakance ga kowa face ga Allah suke yi. Wala yahlifuna illa billahi, ba sa rantsuwa da kowa face da Allah. Ba sa rantsuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba sa rantsuwa da ɗakin Ka'aba, ballantana da kwaran kwatsa, ballantana da aradu, ballantana da rawanin sarki. Ahli sunna kenan. Wala yahlifuna, ba sa rantsuwa ga kowa illa billahi, face da Allah suke yi su. Wala yatawakkaluna, ba sa dogaro ga kowa su ahli sunna. Wala yatawakkaluna, ba sa dogaro ga kowa illa ala Allah, face ga Allah kadai. Ahli sunna ga Allah kadai suke dogara. Wala yad'una, ba sa kiran kowa yayin tsanani, ba sa bautata wa kowa illa Allah, face Allah. Wala yad'una illa Allah, ba sa roƙon kowa face Allah, ba sa kiran kowa yayin tsanani face Allah, ba sa bautata wa kowa face Allah. Wala yad'una illa Allah. Malam ya ce wa haza, wannan huwa tauhidul uluhiyya, wannan shine tauhidul uluhiyya din, wannan shine tauhidul uluhiyya din, wannan shine tauhidul uluhiyya din. Da Allah yanzu wani abu aka kawo sabo cikin musulunci, hadda zaka ce me yasa aka karkasa, aka ce kaza, wannan abin da aka dawon wani abu aka sabo a cikin addinin yake, shine musuluncin, shine tauhidin, shine addinin. Ko cewa guda uku ne shine bid'a. To wannan in ka faɗa ka sai mu ce baka fahimci ma mafhum na bid'a ba ma.
Baka fahimci ma mafhum na bid'a ba ma. Wani abu aka kawo cikin musulunci sabo, shi fa bid'a ce aka yi ihdasu amrin fi dini fa. Wannan wani daman ai wannan ai a ciki yake, duk Allah ne yake faɗi da manzon Allah wayannan abubuwan da na karanto. Ko cewa guda uku ne shine an yi bid'ar. To ai ba abu aka kawo ba, kawai kalla aka ce a guda kaza ne, kaga ba a kawo wani sabon abu ba, abin da ke ciki aka faɗi. Ijtihadi aka kuma aka gani, tasaffuhi aka aka gani, istiqra aka aka gani. Ai ba wani abu aka kawo aka sa a ciki ba, daman ai a ciki yake. Kawai cewa aka yi guda kaza ne a ciki din, to me aka ƙara? Yanzu kai da kace alƙur'ani izifi 60 sai a ce kayi bid'a. A Allah ne to ya ce izifi 60 ne ko manzon Allah ne ya faɗi, amma ai ka yarda izifi 60 ne. Ce masa da aka yi izifi 60 ne wani abu aka ƙara cikinsa, ai an faɗi abin da yake ciki ne ai. Kuma ka yarda izifi 60 ɗin ne, ta aka yi aka gane izifi 60 ne? Tasaffuhi aka yi, aka yi tatabbu'i, aka yi istiqra. To kaga wa'annan abubuwan malam da ya ka ya ce wa haza, wannan huwa tauhidul uluhiyya, shine tauhidul uluhiyya. Sai malam ya ce qala ta'ala, malam zai janyo ayoyi. Allah maɗaukaki ya ce wa'budullaha, ku bautata wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku yi tarayya da shi da wani abu, ko menene, kar ku haɗa shi da wani abu, ko menene abin. Wannan shay'an ɗin nan na kira ne. Wala tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa shi da wani abu, ko menene. Wa'budullaha, ku bautata wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa shi da wani abu, ko wane ne ko menene gurin bautar da za ku yi. Haka malam ya ce wa qala, Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Wa qada rabbuka, Ubangijinka ya shara'anta, Ubangijinka ya yi umarni, Allah ta'budu, kada ku yi bauta ga kowa illa iyyahu, face gare shi kadai. Cikin suratul Isra. Wa qala, Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Wa ma umiru, ba a umarce su da komai ba, illa liya'budu, face dan su bautata wa Allah. Ba a yi musu umarni ba face dan su bautata wa ilahan wahida, abun bauta guda ɗaya. Shine umarnin da aka yi musu. Wa ma umiru, ba a umarce su ba, illa liya'budu ilahan wahida, face dan su bautata wa abun bauta guda ɗaya, shine Allah. Wa qala, Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Wa ma umiru, ba a umarce su ba, illa liya'budu Allah, sai dan su bautata wa Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake bauta gare shi, shine umarnin da aka yi musu. Suratul Bayyina. Wa qala, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci mutum da aljan ba, illa liya'budun, face dan su bauta. Wannan shine asalin zuwan ka nan duniya. Ka zo ne me dan kai wa Allah bauta. Kaga waɗanda suke cewa kowa ya zo duniya waye rako, a'a, kowa ya zo duniya zuwa yi ya bautata wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haka Allah ya ce. Malam ya ce wa ma'ana ya'budun, ma'anar su yi bauta. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi bauta. Ma'anar su yi bauta yuwahhidun, su yi tauhidi. Dan duk bautar da babu tauhidi a ciki to ba a kiranta bauta.
Bata cancanci sunan bauta ba, dan ita bauta ana yi ne wa Allah kadai. Shine wa ma'ana ya'budun, ma'anar su yi bauta yuwahhidun, su yi tauhidi, su ta Allah. Malam ya ce wa diddu zalika, kishiyar hakan, kishiyar tauhidin kenan, ashirku billahi, shine shirka wa Allah. Malam ya ce a'adana Allahu minhu, Allah ya tsare mu daga ita shirka din. Malam ya ce wa huwa a'zamu dhanbin, shine zunubi mafi girma shi shirka. Usiyallahu bihi, da aka saba wa Allah da shi. Babu wani zunubi da aka saba wa Allah da shi da ya kai girman shirka, babu. Wa huwa a'zamu dhanbin usiya Allahu bihi. Qala ta'ala, Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, an yushraka bihi, ay yushraka bihi, ayi shirka da shi, a hada shi da wani. Wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai haka ba, liman yasha'u, shi ma ga wanda ya so. Inna Allah la yaghfiru, lalle Allah baya gafartawa, ay yushraka bihi, ay shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai haka ba koma bayan haka, liman yasha'u, shi ma ga wanda ya so, dan ba a yi masa tilas. Fa'alun lima yuridu ne. Allah ya ce wa mai yushrik billahi, duk wanda ya shirka wa Allah, faqad iftara isman azima. Allah ya ce haƙiƙa ya ƙagi zunubi babba. Ko wannan kaɗai ya sa ka guje wa shirka. Faqad iftara isman azima, Allah ya ce duk wanda ya shirka wa Allah, haƙiƙa lallai tabbas ba shakka ya ƙagi zunubi babba. Ko wannan ya sa ka guji shirka wa Allah. Allah ya yi amfani da fi'ili madi, ya sa qad littahqiqi wat tawkidi. Faqad iftara isman aziman. Ka duba wannan Allah ya siffanta wannan zunubi da zunubi mai girma. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, ay shuraka bihi, ay shirka da shi, baya gafarta wannan. Wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai haka ba, liman yasha'u, ga wanda ya so, liman yasha, ga wanda ya so. Allah ya ce wa man yushrik billahi, wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka wa Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah ya ce faqad dhalla, haƙiƙa ya bata, dalalan ba'ida, bata mai nisa. Kaga wannan ke nuna ma munin shirka, wannan ke nuna ma girman shirka a wajen Allah. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka wa Allah, faqad dhalla, haqiqa ya bata. Wani irin bata yayi? Dalalan ba'ida, bata mai nisa can. Wa qala ta'ala, Allah ya ce hunafa'a lillahi, kuna masu karkata wa Allah kadai, ghaira mushrikina bihi, ba masu hada shi da wani ba. Wa mai yushrik billahi, duk wanda ya hada Allah da wani gurin bauta, ko wajen siffofinsa da sunayensa, ko wajen ayyukansa, wa mai yushrik billahi, duk wanda ya hada wani da Allah, faka annama kharra minas sama'i, kamar ya silmiyo ne, ya faɗo daga sama. Tun yana sama bai zo ƙasa ba, fatakhtafu at-tayru, sai tsuntsaye su wabce shi, si wancan ya ja can kafa, wancan ya ja kai, wancan ya ja cinya. Fatakhtafu at-tayru, tun yana saman, aw Tahawi bihi ri'u, ko kuma iska ta jefa shi can, aw Tahawi bihi rihu, ko iska ta jefa shi fi makanin sahiq, cikin can wani waje mai nisa. Wannan fa Allah yana siffanta ma yanayin wanda ya shirka kenan.
Wannan ai ya shiga dubu ne ba ya shiga uku ba. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗi, wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Allah ya ce wa iz qala Luqmanu libnihi, ka tuna yayin da Luqman yake gaya wa ɗansa, wa huwa ya'izuhu, shi yane masa wa'azi. Ɗa yane wa ɗa, uba yane wa ɗa wa'azi. Kaga asali kenan, saboda ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya bunayya, ya ce ya ɗan ɗana, la tushrik billah, kakka sake kai shirka wa Allah fa, kakka haɗa Allah da wani. Inna shirka, lallai shirka, la zulmun azim, wallahi zalunci ne babba. Wannan fa duk yanayin shirka fa. Malam ya ce wa bayyana ta'ala anna shirka, wa bayyana ta'ala, Allah ya bayyana anna shirka, cewa shirka muhbitun lil amali, mai bata aiki ne. In dai kai shirka sai aikinka ya ɓaci. Mukhrijun min millatil islam, mai fitowa ne daga addinin musulunci. In kai babbar shirka sai ka fita daga musulunci. Faqala ta'ala, Allah ya faɗi bayan Allah ya lissafo annabawa, sai Allah ya ce walau ashraku, Allah ce da sun yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da ya ɓata abin da suka kasance suna aikatawa. Duk abin da suka aikata da ya ɓaci. Annabawa fa, annabawa. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗi, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wa laqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, hakan nan zuwa ga waɗanda sai kafin ka, la in asharakta, wallahi idan kai shirka, da za kai shirka, la yahbatanna amaluka, da aikinka ya ɓaci, wala takunanna minal khasirin, kuma da ka kasance daga cikin asararru. Wanda Allah ya tsare fa, Allah ya duba yake gaya wa haka, ina kai ina ni. Shi fa ba zai ba fa, yanda Bahaushe yake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, bu zai ba fa, Allah ya tsare shi fa. Malam ya ce wa fi sahihi Muslim an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, cikin sahihi Muslim daga Jabir dan Abdullahi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzo Allah sallama ya ce, man laqiya Allah, duk wanda ya haɗu da Allah, la yushriku bihi shay'an, baya haɗa shi da wani abu, baya masa shirka, da khalal janna, zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu, duk kuma wanda ya haɗu da Allah ɗin, yushriku bihi shay'an, yana haɗa shi da wani abu, da khalan nar, to zai shiga wuta. Kaga ashe in kana so ka shiga aljanna dan uwa, i tauhidi. In kana so ka shiga aljanna, i tauhidi. Sai malam ya ce wa fi sahihil Bukhari an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, a cikin sahih al-Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa yaɗu min dunillahi niddan, yana kiran wani kishiya koma bayan Allah, wani kini koma bayan Allah, dakhala an-nar, zai shiga wuta. Insha Allah a nan za mu tsaya, a nan za mu tsaya. Kai akwai dalilai da yawa fa. Anan za mu tsaya. Kai a nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe. Za mu tashi faman sarafa naw'an min anwa'il ibadati li ghayri Allah fa huwa mushrikun kafirun insha Allah. Da abin da muke daidai Allah ka ba mu lada, wannan muke kuskure daga gare mu ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Wannan shine zama na biyar, mu haɗu a zama na shida zuwa gobe insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.